واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Jama'ar musulmi, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya sake hada mu a daidai wannan lokaci mai tarin albarka, lokaci na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan yammaci na ranar Litinin. A yau muna 22 ga watan Ramadan. Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana 1445, wanda ya daidai da 1 ga watan 4 na shekara 2024 miladiya. 'Yan uwa, kamar da aka saba, babban shehin malami a Sheikh Mukhtar Abubakar Durum, an ga yau baya nan kuma an wakilce shi. Abin da ya faru shine ya samu rishi, ma'ana mahaifiyar shi Allah subhanahu wataala mata rasuwa. Shine ɗazu da safe muka je aka yi jana'iza. Insha Allah muna fata 'yan uwa a sa ta cikin addu'a. Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, Allah subhanahu wataala ya rahamshe ta, su kuma Allah subhanahu wataala ya ba su haƙuri. Insha Allah wannan shine sanadiyar. To ya sanya wasu suna tsammani ba za a ci gaba da karatu ba, amma insha Allah za a ci gaba da karatu daidai gwargwado. Allah subhanahu wataala ya kama mana insha Allah. To sai dai kuma ba za a ji ba kamar daidai da ake jin babban shehin malamin. To, an ce mun jiya an tsaya aya ta 40 ko? Za a tashi aya ta 41 ko ba haka ba ne ba? Ina tsammani dai haka aka ce. A rama dai sai ya karanto mu.
Haka nan ne.
To, bismillah. To, mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
To, idan ba ku manta ba, an kawo gabar Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani akan maƙaryata waɗanda suka ƙaryata manzannin Allah, suka ƙaryata littattafan Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin mutanen Adawa da Samudawa, har aka zo ga mutanen Annabi Lut, waɗanda suke aikata munanan ɗabi'a, mummunan aiki, aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi fushi, ya sanya Allah subhanahu wa ta'ala ya kife ƙasa da su. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mala'ika sai da ya ciccigo wannan mai ake da jijiyar ƙasar, kamar yadda ka san mai waina ta sanya a ƙarƙashin waina ta ɗaga tana neman kifewa. Allah subhanahu wa ta'ala ce sai da aka ɗaga ta zuwa sama ta farko, aka maida su, aka maida, aka rufe. Bayan haka wannan bai isa ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma a biyo sama, ma'ana ƙasa ta yi azabarta, sama ma kuma ta bulbulo da azabarta. Allah ce sama ta fitar da duwatsu na wutar jahannama aka yi wa gurin. Wannan me yake nuna? Wannan ɗabi'a ba mai kyau bace ba. Wannan halayya Allah subhanahu wa ta'ala yana fushi da ita. To kuma yau kun ga 'yan uwa musulmai, wannan ɗabi'a ita ce yau wanda yammacin Turai, Turawa da uwar gishiyar tasu Amurka, shine abin da suke mana talle. Saboda haka ba abin da suke mana tallan sai tallan maɗigo da luwaɗi. Duk sauran ƙasashe suna ma mutane tallan abin kirki. Rasha tana tallar ma'ana abin da makamin da za ku zamna lafiya ku kare kanku. India tana tattalin abinci wanda ku zamna ku ci ku zamna lafiya. China tana ƙoƙarin na'urori abin da za ku sarrafa da sauransu. Amma su matsiyatan abin da suke ma mutane tallan maɗigo da luwaɗi. To kuma kun shi a ayo da ta sha baya inda sakamakon luwaɗi yake, yanda Allah subhanahu wataala yi wannan azaba. Ko wannan azaba kaɗai ta isa ta nuna mana darasin duniya.
Azabar duniya kaɗai bata ƙare ba, sai da aka ɗaga har sama aka kifa, kuma aka ce sama ita ma ta biyo da nata. Wannan guri da aka ma, domin gurare ne, ƙasashe ne na Sodom da suke kewaye da babban birnin Sodom. Tsawonsu ko faɗinsu ya kai kilomita 18, tsawon ya kai kuma kilomita kusan 80. Yankin gabaki ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mala'ika ya musu irin waɗannan masifa, ya musu azaban nan, aka kife. Wannan azaba da aka yi ma wannan guri, yanzu gurin ya zama teku, amma teku ne wanda su ma Turawa suna ce mishi Mer Morte, mataccen teku, da Larabci ana ce Baharul Amayit, wadda ba wani abu da yake iya rayuwa a cikin wannan abu, saboda asalin har yanzu burbushin azabar da aka yi ma gurin ne. Ruwan da yake gurin ya limka azabarsa da chemical ɗinsa ya limka na teku sau takwas inda za a lissafa baya. Sai yasa ba wata abu halitta da take rayuwa a gurin. Wannan kuma shine Allah subhanahu wataala darasi ne yake ba mu ga 'yan baya, har wanda za su zo nan gaba su sani me dalilin wannan asalin samun wannan gurin. Azaba ce aka ma mutanen Annabi Lut da garurukansu. Saboda haka Allah yana fishi da wannan ɗabi'a, ba mai kyau bace ba, ga abin da ya biyo baya. Saboda haka waɗanda ma kuma suka ce nan gaba ita ce za su yi, to su ma su jira su ga sakamakonsu. Idan kuka diba ai ayoyi ne aka jiro, wannan al'umma ta yi kaza, wannan al'umma ta yi kaza, ta yi kaza. Me darasi ne Allah yake ba kafiran Qurayshawa, kamar yadda za mu zo mu ji a ƙarshe? Ma'ana an koro magana ta ƙarshe, ƙarshe za a yi conclusion. Me yake faruwa? Jan suwa ake ja ma hankali? Kuma dalilin me yasa ake ja musu hankali? To sa'an nan kuma na baya ku yi taitayi akai. To shine kun ga Allah subhanahu wataala, kun karanta a baya, mala ya karanto muku mutanen Adawa, Samudawa, mutanen Ludu. To yanzu kuma an zo na biyu, mutanen Fir'auna. Shine Allah subhanahu wataala zai tunatar da kafirai da na yau da na gobe, da yadda Allah subhanahu wataala yake intiƙami, yake kamu ga maƙiyansa, maƙiyan manzanninsa, waɗanda suka ce ba sa son addinin Allah bayan ƙasa. Kai dai riƙe ka yi, saboda haka bar wa Allah nashi, aikin nashi ne. Haka sunnar Allah take a bayan ƙasa. To saboda haka shine Allah subhanahu wataala zai bayyana mana irin sakamako da yake. Shine sai Allah subhanahu wataala ke cewa:
ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Allah subhanahu wataala ce, ولقد جاء آل فرعون النذر. Abin har da rantsuwa ya zo don ya nuna maka kai mai sauraro ka shiga taitayinka, tuna abin ba na wasa ba ne ba. Allah ce wallahi Fir'auna da mutanensa irin wannan gargaɗi shi ma ya zo masa akan a yi wa Allah da'a, a nisanci abin da Allah subhanahu wataala baya so, abin umarnin Allah subhanahu wataala. Amma ina, ba su faɗaka ba, ba su ankara ba, ba su ɗau wannan wa'azi ba. Shi ya sanya ayar sai ta zo har da rantsuwa, allamu littauqid, don a nuna maka kulawa da sha'anin wannan al'amari saboda girman al'amarin. Saboda haka Allah subhanahu wataala ke cewa, amma mi jan kunnen da gargaɗin bai amfane su ba. Ƙarshe Fir'auna ya ja su saboda Allah subhanahu wataala ya masa ni'ima, ya masa ɗaukaka. Yana cikin kafirin Allah subhanahu wataala ke buɗa masa. Allah subhanahu wataala ya wadata shi, ya ba shi arziki, ya ba shi mulki, ya ba shi komi. Maimakon ya wa'azantu, sai wannan dukiyar da wannan mulki suke ƙara ruɗarsa. Bai san ta wannan me ake ta lalace Allah subhanahu wataala ya yi masa. Wannan abin sai ya sanya wannan jin daɗi da aka buɗa masa, da giyar mulki, da giyar arziki, da giyar sarauta, da giyar kama karya, duk suka taru, suka taru, ya wuce ma, ya wuce makaɗi da rawa. Ƙarshe shi ma abin da ya kai ya kai, fa hashara fanada fa qala ana rabbukum a'la. Ya tara, ya shi ma ya tara al'umma, ya ce shi ma yau ya tumbatsa, ya bunƙasa, yana ga babu wanda ya isa ya mishi wani abu. Ma'ana yanzu yana ga ya kai ƙololo, ba wanda ya isa, ya zama incontournable. Amma ni Allah subhanahu wataala sai ya nuna masa abin a gare shi yake. Kuma ba kai ba, har wanda za su zo baya ma su ma su ɗau izina su zo wa'azi. Kada giyar mulki ta ruɗe ka, kada giyar kuɗi, arziki ya ruɗe ka, saɓawa Allah subhanahu wataala, ka dinga masa abin da ka ga dama. Ka jira bayin Allah idan suna maka Allah ya isa ko sun bar wa Allah, Je da Allah, to ka jira Allah yana nan. Dama Allah subhanahu wataala na so bayi su bar mishi al'amarin a gare shi, su yi tawakkali a gare shi, su dogara a gare shi. Idan suka bar masa, to komi lokaci ne. Domin ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqud da'watul mazlum fa innaha bainaha wa bainallahi hijab. Tsakaninta da Ubangiji ba ta da wani shamaki. Saboda haka Ubangiji zai ce la'ansurannaka walau ba'da hin, wallahi zan kama maka, zan taimaka maka ko da ba kowane lokaci ne. Kai dai sha kurminka, ba dai ka ce ka bar wa Allah ba, to shikenan, Allah kuma zaka ga Allah. To saboda haka kaga shine abin da yake ta faruwa a ƙasar mu. Bayan Allah kowa ya sadu da Allah, kira kowa, kowa ce ake mun bar wa Allah, mun bar wa Allah. Allah yayi koyi ba. To saboda haka har yanzu mu koma ga Allah, mu bar shi al'amarin. Waɗancan manyan azzaluman shi ma dai shi ne zai kama su, kamar da zai mana bayani, Fir'auna ma bai gagare shi ba, to ina kuma wasu 'yan tsiraru 'yan kwanan nan wanda mulkinsu da sarautarsu da ƙarfinsu bai kai na Fir'auna ba. Duk abin da suke ji na ɗagawa ba su kai Fir'auna ba, amma iza yake. Saboda haka shine darasin Alƙur'ani, darasi ne Allah subhanahu wataala ke ba mu. Ya rage a gare mu mu koma ga Allah, mu riƙe ga Allah, mu riƙe Allah, mu dogara ga Allah. Wa man yatawakkal ala Allah.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Duk wanda ya dogara ga Allah, ya mai da al'amuransa ga Allah subhanahu wataala, to Allah ya isar masa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Kuma duk wanda ya ji tsoron Allah a rayuwarsa, me tsoron Allah? Taka tsantsan da dokar Allah. Allah ya hana ka hannu, Allah ya ce ayi kana yi. Yaj'al lahu makhraja. Ka sha kurminka, Allah ce zai sanya maka mafita a cikin dukkan inda al'amari suka murɗe, suka cakuɗe. In dai kana riƙe da Allah, to Allah sai ya sa maka mafita, sai ka fita ta nan. Ana ba da wata kissa, ɗaya daga cikin annabawan Allah, wata rana ya zo bakin kogi yana shan iska. Kawai sai ga wata baiwa Allah, sai ga tururuwa ta nemo abinci. Da ta nemo abinci, kururan nan sai ta gangaro, ta gangaro, sai ta zo bakin teku, wannan kogin nan, ta tsaya. Yana sa mata ido, yana kallonta. Ana nan can kawai sai ga wani kwaɗo ya fito daga cikin kogi. Yana fitowa sai buɗe bakinsa, tururan nan sai ta shiga bakin kwaɗon nan. Kwaɗo sai rufe, kawai sai shiga ruwa. Wannan bawan Allah, annabin Allah, ya tsaya yana kallon wannan al'ajabi. Bai gushe ba a nan, yana nan, yana nan, yana nan can kuma kawai sai ga wannan kwaɗon ya fito. Yana fitowa kawai sai ba kwaɗon nan ya buɗe bakinsa. Yana buɗe bakinsa kawai sai tururan nan ta sake fitowa, kawai sai ta fito ta tafiya ta. Wannan shine annabin Allah ne sai ce, baiwa Allah, ya ce, na ga abin mamaki a gare ki. Ya ce, me yake faruwa a nan da ke da kwaɗon nan da abin yake faruwa? Ta ce, eh, ni wakiliya ce Allah subhanahu wa ta'ala sanya, akwai ta bayuwar shi a can cikin ƙasa, a cikin ruwa kai, kuma a cikin ruwan, a cikin dutse, tana da makale, tana bare, makamniya ce, wata tsutsa ce makamniya, ba ta da yadda za ta nemo abinci, tana tsoro ta fito kuma a cinye ta ita ma. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya turo ni in nemi abincin sa mata, shi kuma wannan kwaɗon shine aka yi dan jakadan da zai kai ni isar da ni in isar mata da wannan abincin, in ta bata kuma in fito. Allahu akbar. Ƴan uwa, ku diba halittar Allah, tsutsa, Allahn da bai manta da tsutsa ba a cikin ruwa, a cikin duwatsu, yana tura mata abinci. To kai kuma ka dogara da shi kuma ka ce Allah ya manta da kai. Saboda haka ƴan uwa, ashe mu bincika kanmu, tawakuli ne muke ba tawakkul ba. In dai har mu yi tawakkuli, to Allah subhanahu wataala yana tare da mu. Allah da
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Ga Allah ya kamata ku dogara in har kun kasance ku mu'mine ne, in ji Allah subhanahu wataala. In dai ka dogara ga Allah, to ka bar wa Allah al'amuranka, shakur muka ci gaba, kada ka waiwa baya, komi Allah, to insha Allah Allah subhanahu wataala zai biyo maka kadinka. Allah ka taimake mu da tawakkali. Sai Allah subhanahu wataala ya ce, to haƙiƙa mutanen Fir'auna su ma irin wannan wa'azi ya zo musu, irin wannan gargaɗi ya zo musu, suka yi biris, suka yi kunnen uwar wancan. Kazzabu bi ayatina kullaha. Allah subhanahu wataala ce sun karyata ayoyinmu gabaki ɗaya, dukkan mu'jizozi guda tara da muka baiwa Annabi Musa, ya zo ya bayyana musu dalla dalla, ɗaya bayan ɗaya, kuma ba wai a nan take ba, wannan ta zo, wannan ta zo ba, a'a, daban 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 take zuwa. Sai an shiga wannan kangi, bala'i yayi bala'i, su zo su nema Annabi Musa ya roƙa musu Allah subhanahu wataala ya yaye musu wannan masifa, ya yaye musu wannan damuwa. Allah ya ji kausayin, ya ji kansa, ya tausaya musu, a yaye musu.
Akan cewa za su yi da'a ga Allah, za su yi imani ga Annabi Musa, amma ina? Kadiba, wannan yake nuna mana Allah subhanahu wa ta'ala halimun, mai haƙuri da mai jimriya. To a irin haka haka a yi tafice, a yi tafice, mu'jizozi daban-daban har guda tara wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana musu bayani su a can surorin baya. Mun aiko musu wannan, mun musu wannan, mun musu wannan da sauransu. Kenan yanzu labari ne ake baka sanadiyar wani abu, jan kun hankali ne ake mana. Ku gane fa, saban Allah, fito na fito da Allah fa, kai ne a ƙasa ko mun ta dadewa, kai ne kake ganin dadewar abu, amma agun Allah subhanahu wataala ni kusa ne. Domin akwai yini da alƙiyama agun Allah subhanahu wataala yini ɗaya ne, amma yana daidai da shekara 50,000.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Allah ce yini guda ɗaya ne fa agun Allah na alƙiyama, amma yana daidai da shekara 50,000 da kuke ilga irin taku. To saboda kai ne kake ganin abin nesa ne, a'a, abin kusa ne. Gyara halinka, wa'azi ne Allah ke mana da gargaɗi. Sa'an kenan kafiran da muke gani ba su gagari Allah subhanahu wataala ba. Kowanne sai da Allah subhanahu wataala ya bashi, ya buɗa masa, ya bashi iska domin ya gyara, ya wa'azantu ko ya tunatu, amma sai da abin ya gagara tukun Allah subhanahu wataala ke biyo baya. Ko Yahudu da ko ga Allah subhanahu wataala yana ɗanɗana musu, ya ce ya la'ance su, ya yi musu kaza da sauransu. Ku koma Suratul Baqara, kusan aya kusan 140 da wani abu, Allah subhanahu wataala bayani ne yake a kansu, kusan sulusun surar a gaya maka in suwaye. Baka san Yahudu, to koma can ka saurari ka ga yadda suka yi da Ubangiji. Tukun ƙarshe ne da Allah ya kai, to kuma sai Allah subhanahu wataala ya biyo da la'anta a kai. To har yanzu gargaɗi ne Allah subhanahu wataala ke ma kafiran Qurayshawa, sannan kuma gargaɗi ne da duk wani kafiri da zai biyo bayan su. Sai Allah yake tunatar da su da irin duk shekartakarku da fitsarar ku ba kai wancan kafiran da baya ba, amma ina suke? Allah ce fa akhaznahum akhaza azizil muqtadir. Allah ce Fir'auna sai muka mishi kamu, kamu fa akhazahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, kamun farko da ƙarshe, ma'ana ya ci taliyar ƙarshe gabaki ɗaya, sai da ya haɗo kwatankwam ɗinsa yana tsammanin zai dawo. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji mishi kamu, kamu na mabuwayi marinjayi wanda ba wanda isa ya yi yayi a kansa, shine kamun Allah subhanahu wataala. Allah ce muka darmiyar da shi a cikin ruwa, da shi da al'ummar gabaki ɗaya, da masu goya masa baya, da tutiyar da dukiyar da yake takama da ita, da dawakan da makaman da komi. Allah subhanahu wataala ce muka hada su, muka halaka da su. Ya san ba wannan ba ne ba. Bayan Allah, Allah yana so a bauta mishi a bayan ƙasa. Ƙasar tashi ce ba taka ba. Da kake cewa kayi da kubirin, kayi kaza, kayi kaza, to kai kai ƙasar ba ƙasar ma, wai kai kama kanka, kuma har kai ne zaka zo kama Allah baka butulcewa Allah bayan ƙasa, ka ce ba za a bauta mishi sai abin da kuke so, kuma ku ne za ku sarrafar da bayan Allah bayan ƙasa, ku ce sai yanda kuke so za a yi, kuma mai ƙasar yana nan, mai bayin yana nan. Wannan kuma ce gona da iri. Sai Allah ya ce ni
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟
To kun shi sakamako, ma'ana duk jerar waccan da aka yi, ayu kaza mun ma kaza mun ma kaza, to yanzu an zo ƙarshen Fir'auna. Ku mutanen kafiran Qurayshawa, kun ji abin da Fir'auna yayi? Kun ji abin da waɗancan kafiran suka yi? To shine yanzu Allah yana tambaye su, kuma tambaya ta tsoratarwa. Akuffarukum khairu min ulaikum? Tambaya ce, ya ku taron Laraba Qurayshawa kafirai, kafiranku sun kai waɗannan kafirai na baya da muka ambata? Fitsararku ta kai fitsara waɗannan da muka ambata a baya, su Adawa, su Samudawa, su Fir'auna? Jishi da kanku ya kai na waɗannan da muka baku labarinsu? Ina ku ga arzikin ba? Ina ma aka san ku? Sai da zuwan wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance rahama ce. Wannan da kuke kyama shine rahama, ya sanya aka ɗaukaka ku, aka san ku a duniya. Ashe shi alfahari ne ya kamata ku yi da shi, ba ku kyamace shi ba, sallallahu alaihi wasallam. Shin kafiranku, matsiyatanku sun kai matsiyatan wancan? Sun kai mutanen Annabi Nuhu? Dan tsabar tsaburagen kafircewa, shekara 1000 ba shekara 50 shekarun wa'azi ne, ba shekarun banda shekarun aihuwarsa. Amma duka waɗanda suka mutu, waɗanda suka musulunta gabaki ɗaya ba su wuce 80 ba, maza da mata, a shekara 1000 ba shekara 50.
وما آمن معه إلا قليل.
Kun shigo Allah subhanahu wataala ce babu waɗanda suka yi imani sai ƴan kaɗan.
A shekara 1000 ba shekara 50 yana wa'azi, qala Allahu qala Rasulu, Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Shekara 50, shekara 1000 ba shekara 50. Amma waɗanda suka imani 'yan kankane ne. Shine malamai sun ta kawo wata suka ce, wasu suka ce ba su wuce mutum 80 ba, maza da mata. Kaga in ma a shekara mutum da yake musulunta ma, to ka la haula la quwwata illa billahi al-azim. Barantana a shekara 100. To saboda haka ko a shekara 100 ne ake cewa mutum sai ya yi wa'azin shekara 100 tukun mutum ɗaya musulunta. Kaga har yanzu ba su kai ba. To ke kashe zuciya ku ta kai tasu. Ina Adawa, kanu yankhituna min aljibali buyutan. Ina Samudawa, ina mutanen Fir'auna. Su ne Allah, kun ga shi ne hikimar Alƙur'ani, in ka bi shi labari ne zai baka da karantarwa da wa'azi. Babu abin da ya fi shi wa'azi da bayyana dalla-dalla, ba kawai a saurara shi ne ba a ce an a. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya ambato mana waɗannan kissoci gabaki ɗaya, ya ce to shi ku mutanen Makka da kuke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan gandiga bai, wai kun kai waɗannan mutane na baya? A amsa, ba ku kai su ba. Kafiranku sun fi waɗancan kafiran al'ummar da muka halakar da su kafin ku? A'a, ba su kai ba. To kuma me ku taka har ku dinga gandiga bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Am lakum bara'atun fi zubur. Kai, Allah ce ya ku kafiran Quraishi, ko kuma a'a, kuna da wata bara'a ne ta azaba, kuna da wani alkawali ne ko wani bayani da aka yi muku a littattafan baya, ba mu sani ba. Ba mamaki a cikin littattafan da suka wuce, a Taura da Injila da su Zabura da su Ibrahim, Musa, ba mamaki ko an yi muku wani alkawali a ce an ce ku kafiran Maka, a'a, ku tsaya, ku na musamman ne, special ne. Idan kuka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam taurin kai, duk Allah ya ƙyale ku, akwai nasara da zaku ci. Shine tambaya ce Allah yake. Ku diba kafiran Quraysh ne ake. To kuma yanzu kuma dawo da magana, ai abin magana tafiya take har silsila har tashin kiyama. Ina kafiran Amurka, ina kafiran Faransa, ina kafiran Turai? Shin wannan wai kun gagari waɗancan 'yan baya ne? Ina su Rumawa da Farisa, ina Furs, wadda wutar ta yadda ta shekarar 1000 ba ta taɓa mutuwa ba, wutar da suke bauta ba, dir iska, dir ruwa, dir sanyi, dir rintsi, a shekara 1000 ba ta taɓa limsawa ba. Wuta ce kuma wutar da suke bauta. Amma lokaci guda da haske ya zo aifuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda haka kawai sai suka ranan ka aka wayi gari wutar nan ta mutu. Suka ce kai, a duniya na akwai wani al'amari babba. Shi sanya ka wannan su kansu shaidanu masu bazu duniya suna nema, suna bincika. Wa anna lamasna as-samaa fa wajadnaha muli'at harsan shadidan wa shuhuba. Saboda haka suka bincika, kai, akwai wani abu babba. Su kansu da suna shiga sama kai tsaye, hanci tsaye buɗe, su je su sato labaru su zo su kawo. Kawai lokaci guda kuma suka ga yanzu an sama suka security, an sama sama tsaro, sojoji ko ina, mala'iku, harsan shadidan, security na ingantacce, wasu ba in ma kuma kai ta wurin kai hadda kuma wuta da za ta biyo baka, misil yula ta biyo baya. Saboda haka suka ce to wannan duniyar akwai wani abu. To saboda haka ku koma ku tambaya, a'a, wani alkawali ne gare ku a cikin littattafan da suka gabata daga annabawa cewa ku untouchable ne? To ku ci gaba. To saboda haka abin da yau su Amurka su Turai ba su tunani da waɗanda ba, kawai kama suke ba gaba suna karya, kamar su suka yi bayan Allah, kamar su suka yi duniyar, sai abin da suka ga dama ake yi. Sun manta da Allah subhanahu wataala. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Duniyar na Allah ce juya juyi ce, yo gare ka, gobe ga waninka, yawmun laka wa yawmun alayka. Kafin Amurkar a yi ta ma ina? To akwai haɗ aka lokacin daular Surumawa, ina Amurka take? Lokacin daular Farisawa, ina Amurka take? Lokacin daular Musulunci da kafu tun daga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ta gama ga halifansa, aka dawo Umayya, aka dawo Abbasiya, aka dawo kuma zamanin wannan me ake ta daulatul Usmaniya, duka ina suke?
Ashe yanda waɗancan ba su dawwama ba, to kuma haka ba za ku dawwama ba. Yanda waɗancan dalilin da ya sanya ya kamata ku ɗau darasi da izina, me ya sanya suka karye wannan zalunci, to ashe da ya kamata kuma su yi taka tsantsan, sai ba su yi ba. To lokaci ne ya zo mu koma ga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala, wa man yatawakkal alayhi fa huwa hasbuh, duk wanda ya dogara gare shi Allah ya isar masa. Tambaya ta gaba Allah ce, am yaquluna na
أم يقولون نحن جميع منتصر.
Ko kuma a'a, suna cewa mu in nan gabaki da ai mun dogara da yawan mu ne, ai tunda muna da yawa, ga ƙarfi, ga makamai. Ba shine ba barazanar da suke ma duniya duk gabaki ɗaya ba, da Amurka da Turai duka gabaki ɗaya, ba shi ba ne ba. Suna ganin ba wanda kai su tattalin makamai, babu wanda ya kai su ƙarfi, ba wanda ya kai su tattalin arziki, ba wanda ya suka haɗu suke cin karansu ba babbaka a duniya. To ku diba wannan tambaya Allah ta tun can kafin musu yi wannan wawancin, Allah subhanahu wataala ya ma kafiran da suka gabace su ya ce, am yaquluna nahnu jami'un muntasir. A akwai suna cewa yawan mu, taron mu, mun amintu da shi, ƙarfin mu zai ba mu nasara akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ma tambaya, Amurka da Turai, kuna tsammanin ƙarfinku da makamanku shine zai ba ku nasara akan addinin Allah subhanahu wataala? Wanda Allah subhanahu wataala shine ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah subhanahu wataala ce mu ne muka sabkar da wannan alkur'ani kuma mu ne za mu kiyaye shi. Shin kina gona ko za ku iya nasara akai? Shine sun makauce tsabar kiyayya da audawa da musulunci, tsabar zalunci da egoist ya rufe musu ido, ba sa ganin abin, ba sa hangen gaba. Kawai nasararsu intérêt in suke diba, ya rufe ido. Yanzu ya kai suna ga sun zama untouchable, ashe ina, sai da suka kai sun kai wannan makwarar, yanzu shine Allah subhanahu wataala zai faso su. To shine sai Allah subhanahu wataala ya ba Qurayshawa amsa. In kuna tsammanin makami ne da ƙarfi da yawa, to sai Allah ce mi sai huzamu.
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Allah subhanahu wataala ya ce to za mu karye wannan taro, za mu karye wannan alliance ɗin taku, za mu yi ɗaya da wannan makamai naku, za mu ƙullo waɗanda suka fi ku scientific da intellectual, da suka fi ku iya makami da sanin ina gaba take. Saboda haka ku zo kuna kallo kuma kun gagare ku. Shi ne Allah subhanahu wataala sai ya ɓangare duniyar biyu. Yanzu duniyar 'yan zalunci da maɗugo da luwaɗi, in kana biya musu to he ka je can. Da duniyar waɗanda suke so kuma 'yanci, kowa ya zo ya sami 'yancinsa, ya zamana da gindinsa, kowa ya sami 'yancinsa, sai ku zaɓa. Wannan kuma hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma sun ƙwanƙwasa, sun buga, sun san haƙiƙa wannan bawan Allah ya fi ƙarfinsu. Daga Ukraine ma sun san kawai an yi nasara a kansu. Sai dai mai ake ta dokin mai baki ne ya fi gudu. Sai sanya Prime Minister ita wannan Mali yake ta kubar sauraron, ya ce sauraron RFI, France and me ake ta France 24, wane ne, Amurka, Deutsche Welle, waye da sauran, ya ce shi ma wani ɓangare na mulkin mallaka. Domin duk abin da sai siyasa sai suke tallatawa, abin da ake so ne ake faɗa maka, ba za a faɗa maka gaskiyar abin ba. Kai kuma duk ka dinga bi. Shi yasa da yawa da suka tsimace suna za a kawo, za a yi nasara, za a ture, za a maido wane waye da sauransu. Duk wannan labarin ne suke sauraro. An tafi an bar su. Wannan labaru da suke ji suna kamar gobe ta ci, kamar ba za ta bakin raƙumi me kamar da zai faɗi, kana ga shiga ga amma ba zai faɗi ba. Saboda haka aka ce ake musu tun suna ganin abin da ta ci ba za ta cinye, kamar abin kamar dai kamar mu an musu nisa, abin ya fice. A haka Amurka ta kafa baki tana cewa abin da ya shafi Faransa ne, yan Nijar sun kori Faransa. Tana kawo baki, ashe ita ma turinta yana zuwa. To yanzu ita ma turinta ya zo, haka kuma za a tafi insha Allah. Allah ya kama mana. To saboda haka mu goma ga Allah al'umma, wannan yin Allah ne ba yin wani ba. Kuma kai da kai baka yarda ba kake cewa sai kai fito na fita da abu, wallahi da Ubangiji kake, lokaci ne yayi. Zalunci bai zai dawama ba. Sun zalunci Afirka ne, ba wai Nijar kaɗai ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Nijar ta haskaka ne, ta zama budurwa kyakkyawa, sha'awata kowa ke. Ƙasar da ɗan Nijar in ya fita wani gurare har kumiya yake na rabewa, ya ce muka a ce je ka ƙasar ku ɗan yunwa, yunwa, duk abin da ake goranta mana.
Ashe mu arzikin da muke da su, su turan duka gabaki ɗaya da suke karya wannan basu da shi. Rashin sani ne yasa kaza ta kwana a bisa dami take ta mishi kashi. Eh, wace rashin sani ya sanya karan gwabro ya kori bazawara. To saboda haka mu koma ga Allah, mu riƙe ga Allah. Wallahi har yanzu muna cikin Ramadan, 'yan uwa, ba ƙare ba. Mu ci gaba da alkunutu, mu ci gaba da addu'a. Allah ne a gaban wannan al'amari. Mu koma ga Allah, duk komi a hankali yake tafowa. Allah subhanahu wataala zai kama mana komi. Kuma abin da ake buƙata a gare mu, mu gyara halayenmu. Allah ya yi mana nasa kuma yana kai. Me ya sanya? Saboda mun koma ga Allah, mun bar wa Allah komi. Aka yi ce to mun bar wa Allah ne, mu dai mun bar wa Allah. To kun ga barin Allah. To kuma kan mu watsa ma Allah ƙasa a ido. Me watsa ma Allah ƙasa a ido? Mu koma kuma yanzu duniya ta mana daɗi, yanzu ƙasar mun samu yanci, mun zo arziki ya zama, kuma mu koma mazanmu da mata, mu koma shashanci, fasikanci, zinace-zinace, shaye-shaye, cin riba, ƙaryace-ƙaryace, gulma, makirci, zalunci, kashe-kashe. Allah ba zai bar mu ba. Wannan abin ne ya sanya ya kari zai karya Amurkan da Tura. Wannan zaluncin ne ba. To kuma muka dawo kuma him mu ma mutane kamar su, duk Allah ya yi su. Zalunci ne Allah baya so. Allah yana son bayi masu da'a a gare shi, mumunai. Domin Allah ce walan yaj'al Allahu lil kafirin ala mu'minina sabila. Allah ba zai taɓa sanya ma kafiri ba dama akan mumuni sai idan muminin ne ya lalata. Alƙawari ne na Allah. In dai kana kan imani, wallahi Allah ba zai taɓa ɗora maka kafiri ba. Amma kun ga da yau aka ɗora ma ƙasashen musulmai, duniya musulmai, kafirai suke abin da gada. In ka bincike mu da kanmu, kai da kanka ka mana lissafi, zaka ɗauke mu sai ka nuna mu zero akan addini, bakin Islam ne a baki. Yanda ƙasashen kafirai suke zinace zinace, haka ƙasashen musulmai. Yanda suke cin riba, haka ake cin riba. Yanda ake shaye-shayen ƙwaya da waye da sauran shiya, haka a ƙasashen mu ake yi. To miye bambanci? Kawai sai dai ka ce arnan banza. Ta wani a Kaduna, irin arnan katafawa na Kaduna, suka zauna ji suka je da wani musulmi ka gidan giya, ana shan giya, sai ya taba musulmin. Sai musulmi ya ce, "Tai gashi arnan banza arnan." Ya ce, "Sa mun shaye malam, arna ne." Ya ce, "To me bambancin ka? A gidan giya muke fa." To wani shine yau matsalar mu al'ummar musulmai. To zaka bata gabaki ɗaya mu ma junan mu nasiya, al'ummar Nijar gabaki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ba mu nasara kuma yana kai, bai fasa ba, kuma mu ci gaba da addu'a. To amma mi yana daga cikin abin da Allah zai tsaya a bayan mu yayi mana gata? To mu nisanci sabansa fi sabilillahi, mu gyara ma na matasan mu maza da mata wa'azi da gargaɗi. A gaskiya batun shaye-shaye ƙwayoyin nan, fi sabilillahi mu kama ma hukuma akai, kuma mu yi jeno sai in duk waɗannan masu kawo ta, masu saida ta, wallahi ba matsayin mu ne ba. Suna yara ga matasa, kaga yaron matashin da yanzu yana kan yana karatu, a ce yana nan yana ya samu licence ko maîtrise ko doctorat, wanda shine avenir ɗinsa gobe. Waɗannan duk sun zo sun tarwatsa shi, gashi nan yana tsince tsince, yana yawo tsankante, yana tsintar leda, kuma mu ce suna son ci gaba. Matasan da ake cewa ai dama a bombe à retardement ne saboda akwai matasa. To matasan duk an haukatar da su, an maida su yan ƙwaya. To in Nijar ta dawo yanzu mun karɓi ƙasar, su waye za su huɗu arzikin? Su waye za su jere insa? Su waye zai su kama wannan yan ƙwaya? Yaran da ya kamata yanzu a kama musu a ce suna karatu. Kuma kai mai kawo ƙwaya, mai saida ma al'umma, ka ji tsoron Allah, ka ji ba gani. Al'umma ce, yaro ne yana ya taso yana da avenir. Wani ka tambaye shi ce yana so ya zama doctor, wani ya ce yana so ya zama officer, wani yana so yana zama kaza. Amma lokaci guda yana cikin karatunsa, karatu yana tafiya, ka kawo ƙwaya ka ba abokansu, duk sun haƙwace, shi ma sun jayo sun bashi, duka ka tarwatsa su, ka karya mishi avenir, ka rage mishi avenir ɗinsa, ka karya muhimmar uyayen shi da suke so yau gaba su ga ɗansu ya zama wani abu. Al'umma gari da take so ta ga yaron nan ya zo wani abu, ka karya. Kai ƙasar ita ma da take kurari da waɗannan matasa, duk ka haukata su. Wannan ci gaba ne? Kuma yanzu wannan soyayya ce ka nuna ma ƙasarka? In kai ka bar ɗanka, to kuma ɗan makwabci in ka haukatar da shi ba, sa'an nan kuma ɗan wancan makwabcin naka zai tsira? Ya kamata mu faɗa ma junanmu gaskiya, a gaskiya mu ma junanmu nasiha. Nijar in ta gyaru, to kuma mu gyara halayyarmu. Allah subhanahu wataala zai ci gaba ya ɗauka kama mana. Mu ci gaba da neman gafara Allah subhanahu wataala. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara.
Yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah subhanahu wa ta'ala, mu koma mu yi ta neman gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka nemi gafara Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala zai dinga arzuta mu ta inda ba mu tsammani, ya ta buɗa mana, ya ta ba mu kariya da sauransu. Allah ka ba mu ikon kuma gare ka. Sai Allah ce sayuhzamul jam'u wa
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
To saboda haka kai mai sauraro, in kana tsammanin nasara yawan sojoji ne ko yawan makamai ne ko ƙarfi ne, to ba haka ba ne ba. Koma baya cikin Suratul Tauba zaka ji, ko Suratul Araf zaka ji inda Allah subhanahu wataala ya bayanin Badar. Ɗan Badar din dukkan su nawa ne kuma suka yi nasara? Allah ce kam min fi'atin qalilatin.
كم من فئة قليلة غلبت كثيرة بإذن الله.
Kam fi'atin qalilatin galabat fi'atin kasiratan bi iznillah. Kaɗan aljama'a mai imani suka yi rinjaye akan masu yawa. Ashe mu hudda ma kanmu, ba yawan makami ba ne ba, ba tanadi ba ne ba, ba ƙarfi ba ne ba, ba yawan sojoji ne nasara ba. Nasara a gun Allah subhanahu wataala take. Allah ne ke ba da nasara. Kuma Allah ya nuna mana misali a yaƙin Badar. Jama'a 'yan kaɗan suka yi nasara, al'ummar muminai suka yi nasara akan da yawan da makami da komi. Su kuma 'yan kaɗan in ba su da makami, ba su da komi, Allah ba su nasara. Sa'an nan kuma Allah ya sake buga mana misalan a cikin kuma al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musulman, lokacin da su tun suna 'yan kankane, yanzu kuma suka yi yawa. Duk inda suka je saboda imani suna nasara, suna ta futuhat, ma'ana sai cin garuruka suke, ana shiga musulunci, har ya kai suka taru. Da duka sojoji lokacin da aka yi yaƙin Badar, sojojin mumune duka su ba su wuce 300 da ɗan kai ba. A lokacin kafirai da suka zo musu ba da suka zo musu da dubu, ga makamai ga kuma arziki. Saboda haka kuma a zaman da suka yi a nan, kafirai duk yini, me ake cewa, raƙumi 9 ake yankawa. Ya nuna adadin kenan ba kaɗan ne ba. Amma kuma mi sai Allah ya nuna nasarar ba nan take, kuma ya ba da nasara, kuma mun gani ya ba mu darasi. Haka kuma aka ci gaba da nasara. Tafiya da ta yi tafiya, su ma mumunai su ma sai ta lallabiya ta kwashe su, su ma sai suka yi alfahari da yawansu. Lokacin sun yawa, sun kai wajen sojoji 12,000. Aka je yaƙin Hunain, suka diba gaba da baya, kawai suka ko ina su ne, su ma sun kama ƙasa. Suka ce yau mu ma inda yawa ne, to su bar ba wanda ya isa yi nasara a kanmu. Kaga su ma inda shaidan ya sa sun suka yi ta talallabiya. Allah ce wa yawmul Hunain iz a'jabatkum kasratukum falan tughniya ankum shay'a. Allah ce ku tuna labari ya ku mu ranar Hunain da aka je yaki, yawan ku ya ruɗe ku. Ce to kun manta ashe da baya? Sai Allah ce kun manta da baya dan nasara da yawan ku ce take ba ku nasara. Yanzu yau kuka yi sababulwa kuka ce yawan ne, to shikenan. Sai Allah ya ƙyale su aka shiga yaki. Da aka shiga yaki, ha ba sai ga mumune sun kwashe dubu su duka. Kuma a lokacin kafiran su kuma 4,000 ne, su kuma 12,000, musulmai 12,000, kafirai duka 4,000. Kawai suka ga yadda suka yawan sulumka, suka ce na ai ko ɗaya za a kama ma wannan mun gama da su. Sai Allah ce to bari mu bar ku da yawan naku mu gani. Sai ga 4,000n nan ta samu mummunai 12,000, ta keta su, ta yi ta sharɓar su. Sai ga mummune suna watsewa, sun tarwatse, sun ɗimauce. Allah ce falan tughniya ankum shay'a, yawan naku bai amfane komi ba. Sun tarwatse sun tafi sun bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka abu ne yake cewa sai shi kaɗai yana riƙe da alfadarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da. Manzo Allah yake cewa ana nabiyullah, ya fito yana ana ni annabi Allah ne. Bayan can tukun yake cewa ku dawo. Allah ce fa anzala sakinatahu alaihi wa ala rasulihi wa ala almu'minina. Sai da suka tabbata aka lallasa su, suka tarwatse, kowa ya kama gaban su 12,000, kuma 4,000 ne suka musu wannan abu. Tuko a lokacin Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe, sai ya sabkar musu da nutsuwa, sai aka dawo ma da mu'minai nutsuwarsu. Yanzu su kuma waɗannan kafirai suna ga sun yi nasara, yanzu kuma sai aka tada musu hankali. Allah ce fa arsala junudan lam tarawha, sai Allah aiko da wasu rundunar ba san su ba, kawai sai aka bubbuge su.
Kawai sai kuma ga kafirai su ma sun taro suka san ina kuma lokaci guda yanzu kuma nasara ta shuɗe. Sai ga mummunai nutsuwa ta zo musu, manzo Allah na kiransu, aka dawo kuma aka sake koma aka fafata tukun mummunai suka yi nasara. Allah ce to darasi ne. Ya kai dan uwa, ya ke yar uwa wanda ke tunanin wai Amurka wata a can ma wata tsiya suka yi mana, Turan wata tsiya suka yi mana, a can ba su mana ba, yanzu kuma za su yi mana. In kai kana tunani a yanzu Amurka suka ce wai Nijar ta bata da Amurka, ta yi kaza, za a yi mata kaza, ta yi dare. Abun a hannun Allah ne. Saboda haka mu riƙe Allah, Allah kama mana. Saboda haka ƴan uwa musulmi mu sani, to kun ga Allah ce wannan taro da yawa, Allah ce zan mu karya shi. Kuma gashi kan duk inda ka tsaya kana sauraron labaru na gaskiya, kana analysis na gaskiya, ka san an kama hanya, an kama hanya da Amurka da Turai ba. Yanzu sun fara kama lalube lalube, sun san yanzu fa abin da gaske ne. Inda suna wasa, in babarki, in ma da mafarki suke, yanzu sun farka kuma su turutar. Ya ku mu ne ku riƙe Allah. Duk inda ku riƙe Allah, komin yawa, Allah subhanahu wataala ce za mu tarwatsa waɗannan taro, za mu tarwatsa wannan makiya naku. Wai walluna dubur, wallahi su juya da baya har ba sa taraddadin dawowa idan Allah ya musu wannan kamu. Allah ƙara mu kama musu. Bal sa'atu maw'iduhum.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Kun ga a nan ilimin gaibi ne Allah ya sanar da mu, ya nuna mu za a karye, kuma Allah ya karye da su. Allah subhanahu wataala kuma idan muka musu haka, muka karya su a nan duniya, ba wai an kare ba shikenan ba. A'a, mun sa an karkashe su, mumune sun karkashe su, biya aidu kuma aidul mu'mini, an karkashe su a duniya, ba wai ta kare ba shikenan ba. A'a, kuma lahira tana jira, akwai alƙawali can alkiyama. Ba a dai sun karyata addinin Allah ba, kuma Allah ya yi ɗaiɗai da su, ya karya su. Yanzu tallar maɗugo da luwaɗi suke yi da bautar shaidan, ‘yan masonori, duk su ne waɗannan abubuwa, duk ya ce guda taron su ne, ‘yan secret society duka da Amurka da Turai, duk wannan shine manufarsu a duniya, zalimci da kuma ɗora ma al'ummar duniya waɗannan abubuwa. Allah ce to za mu tarwatsa su, za mu rarraba su ɗaya bayan ɗaya, za su tarwatse su da kansu, za su gane banzaye ne, a karya su a duniya, su dawo suna nema a gurinku, su kaskanta, su walakanta. Kuma Allah ya ce wannan somin taɓi ne. Bal sa'atu maw'idihim, kuma akwai alƙawalin alƙiyama, azaba da Allah zai musu a ran tashin alƙiyama bayan ta duniya fa ka abin yayi muni. Saboda haka wannan kira ne Allah ke daga makafure masu bishirewa ayoyin Allah subhanahu wataala. Allah zai kama ka a nan duniya, ya maka azaba, ya walakanta ka, ya kaskanta ka, saboda ka bijirewa alqur'ani, ka bijirewa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bijirewa qala Allahu qala rasul. Ka kaskanta, ka wulaƙanta a duniya, kuma alƙawalin babba yana can a lahira, shine bal sa'atu mawdihim. Babbar azabar tana can da muka musu alƙawali, muka musu tanadi, ita ce azabar jahannama, tana can alkiyama. Wasa'atu adaha wa amar. Allah subhanahu wataala ce me sanar da kai alkiyama? Ka san alkiyama sunan da kake ji. Yace wasa'atu adaha wa amar, ai al'amarin alkiyama, azabar lahira, adaha, abun ya fice hankali, ya fice ɗimuwa, ya fi tsananin ɗaci ɗaci, ya fi kisa. Ka san kisa a nan da ake sa taro da suna kashe al'umma, ana kasa kashe da sauransu, ana kamawa, ana kaza nan. To azabar lahira ta fi waɗannan masifa ta nan duniya. Shine Allah ce wasa'atu adaha wa amar. Allah ce innal mujrimina.
إن المجرمين في ضلال وسعر.
Amma sai dai ina al'amarin mujrimai, 'yan ta'adda, waɗanda ba su yi imani da Allah subhanahu wata'ala, wanda da imaninsu ya koma ga ton Turai da Amurka, su ne allolinsu kawai, su suna ga a duniya ba wanda ya isa wani abu sai su, saboda haka su sun kama su. Saboda haka Allah ce irin waɗannan mujrimai fi dalalin wasu ur, saboda haka suna cikin ɗimuwa a nan duniya, kuma suna fuskantar ma kansu wuta musa'ir, wadda take haɓaka, wadda take huruwa, fi dalalin wasa'ir, ma'ana wuta wadda take huruwa a lahira. Saboda haka shi yasa Abdullahi ibn Abbas yake cewa fi khusranin wa junun, suna cikin taɓewa da asara kuma da hauka. Domin duk wanda kaga yanzu yana zama yana kama bayan Amurka da Faransa, to Allah ji kansa, yana cikin ɗimuwa da hauka ne.
An kare da su ne. Allah ne ya jiyo ya yi turna in fashin ne. Kawai abin da Allah yake buƙata a gare mu al'umma, mu riƙe imaninmu ga Allah, mu riƙe tawakkalinmu ga Allah subhanahu wataala, mu riƙe da'a ga Allah subhanahu wataala, mu bar saban Allah. Shine abin da Allah yake buƙata a gare mu. Mu koma ga Allah da gaske, tawakkalna ala Allah, wallahi za mu ga al'amura insha Allah. Ƙara shi ne kawai Allah zai ƙarasa insha Allah, an buce gurin. Saboda haka wannan lalaci na babu zai sake dawo ba insha Allah. Saboda haka yawma yushabuna fi nar.
يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
Allah subhanahu wataala kita yawma yushabuna fi nari ala wujuhim, ranar da za mu ja su a cikin wutar jahannama a fuskokinsu, azaba da fuska za a kifa fuska ada ja a kai mutum jahannama, ya subhanallah. Allah subhanahu wataala ce khuzuhu fa gullu summa al-jahima sallu.
ثم الجحيم صلوه. ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Me ya sanya?
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Kun ji ba? Saboda mi? Ba su imani da Allah ba. Wannan rashin imani da Allah, ka sani Allah shine mai yi, Allah shine mai ba da. Qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman
وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Sun manta cewa Allah subhanahu wataala shi yake ba da mulki kuma shi yake kwacewa. Ya ba da kuma lokacin da ya ga dama, kuma yanzu ya ƙwace lokacin da ya ga dama. In kana da imani sai ka koma ga Allah ka diyar Allah, lokacin da ka bani wata rawa na maka ka bani, yanzu kuma da ka ƙwace. Saboda haka ka dogara ga Allah subhanahu wataala, kuma da al'amari ga Allah subhanahu wataala, shi yake ba da kuma shi yake amshewa. Ya amshe daga hannun bawansa kuma ya ba wani bawan nashi. Saboda haka a rufa masa baya a tafi, nan gaba tana zuwa ita ma. Saboda haka Allah ce yawma yushabuna fi nari ala wujuhihim. Irin waɗannan masu saɓon Allah subhanahu wataala, masu waɗannan ɗimuwa, Allah ce suna nan cikin ɗimuwarsu sai sun ji su kwatsam ana jan su akan fuskokinsu zuwa ga jahannama, an kaskantar da su, an walakanta su. Tun kafin su shiga wutar suna za su ga walakanci. Allah ce zuqu massa saqar, za a ce muku ku ɗanɗana, ya ku maƙaryata, ya ku kafirai, ya ku waɗanda ku imani da Allah subhanahu wata'ala ba, ku ɗanɗana azabar jahannama, azaba ta mai ƙuna, azaba ta narko. Inna kulla shay'in.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Allah subhanahu wataala ya ce to ku sani fa, dukkan waɗannan abubuwa da kuka yana gudana a rayuwa, kwantar da hankalinka dan uwa, abu ne da Allah subhanahu wataala ya riga ya yi shi, ya kaddara shi, abu ne da Allah ya yi shi akan hikima, ba wai kawai haka nan ne ba kawai abin ya zo. Wannan tsarin da Allah ya yi tin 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 lauhul mahfuz, Allah ce mun riga mun karanta, abu ne da yake rubutacce a cikin lauhul mahfuz tun azal. Haka zai wugana. Za a tafi wannan Nijar din a kaɗa mata ƙararrawar talauci, tafiya za ta tafi, tafiya za ta tafi, kuma za a dawo duniyar da ta canza talaukace. Ashe za a gane ashe ina ina ƙasa ce ma arziki a duniyar ma, sai aka lissafa tana cikin les trois premiers. Amin. Bayan haka sa'an nan kuma Allah subhanahu wataala ya faɗa ga waɗanda za su mulke ta, waɗanda za su wuce, wane ya zo, wane ya zo, wane ya zo, wannan za a ture shi ma, wannan a ƙwace a ba wannan, a ƙwace a wannan, har a zo kuma waɗanda duniyar kuma ƙasar za ta taɓarɓare a hannunsu, kuma a ƙwace sai a ba wasu waɗanda kuma za su gyara ta. Abu ne da Allah ya riga rubuta. Allah ce inna kulli shay'in khalaqnahu bi qadar. Komai mun yi shi a gaba. Wannan abu da kuke kawai tafiya ne yake kai da kawai rudani ne muke yi, mutum ya shiga wata yana ta kaza kaza kaza, wane ne wane ne wai da sauransu, an kare tafiya ne ake kawai kamar kasatin an sa tafiya ake, tafiya ce ta tafi ba tsaya ba gudu ba sha ba, lokaci ne yi. In Allah ya mana tsawon rai, wallahi sai ka ga waɗannan ƙasashe waɗanda sojojin duniya, Amurka da Turai, wallahi sai kun ga kaskantar su insha Allah. Kuma ƙasashen Afirkan da suka talauta, ashe su sun san duk duniya ba yankin da ya fi arziki irin Afirka. Suka zo suka yi ta mana ƙarya, Suka yi ta sa mana yaƙi da waye da sauransu. To sai sun dawo bara a ƙasar Afirka insha Allah. Abu ne da Allah ya riga ya kaddara, kuma insha Allah haka nan mulkin ya sullube musu insha Allah. Wannan ƙarfi da fawa insha Allah tana tafiya, ta tafi ma. Kawai saura ne yanzu gangara ne, shure-shure ne bai hana mutuwa. Ka san an yanka dabba, zaga tana ƙarfi, tana ta bugawa, tana ta buga, har in kai ma ka in ta maka wani bowon ma sai ta tsallaka ko. To haka ne, shure-shure ne bai hana mutuwa. Saboda haka, haka Allah riga yi tun azal. Wa ma amruna.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa yanzu fa wa'azi ne an dawo a gare mu, mu masu sauraro. Allah yake cewa to ku sani, kun ga wani abu ne da Allah ya kaddara. Saboda haka mu yarda da kaddara Allah, mu yarda da ikon Allah. Saboda haka Allah ya ce kuma haka Allah yake yin abin shi idan ya zo, ka rasa ta ina ya zo. Wa ma amruna illa wahidatan kallamhil basar. Sha'anin al'amarin ga halittunmu wajen samarwa da wane ne, Allah ce kamar kibta da bismillah da kamar kibta ido ne, kallamhil basar, yanda ka san ido kif ya kibta, to haka al'amarin yake. Kawai da Allah subhanahu wataala ya so abu ya ce kun, kawai fa yakun, sai ya kasance. Lokaci ne yayi, to kun ta kasance, ta wajaba akan Turai da Amurka insha Allah. Saboda haka yin fuhaji Allah ce haka al'amarin kallamhil basar. Kawai mu ma kaga yadda aka waye gari muka ga kuje ta ko ba mu san ta ina zai fito, ta ina zo ce, amma mun ce mun bar Allah. To kaga sai Allah ya kullo da ita. Abinda ake tsammani in ta zo, za ta zo da barna da waye da sauransu, sai aka yi ta mawakin ne ya ce ba a kashe ko dan tsako ba. Shekara 9 daidai da wata 9 daidai ana yaƙi, amma ba a kashe ko ɗan kaza ba. Sai Allah ce walaqad ahlakna
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Allah subhanahu wataala ce in kana har yanzu kana kokonto, ya kai mai sauraro, akan wannan labari da ake baka, ka ana ce maka Amurka za ta ruguje, Turai za su ruguje, za su dawo bara a Afirka, za su dawo aiki a Afirka insha Allah, kana tsammanin abin kamar wasa ne. Allah ya ce to abin bai fi ƙarfin ba. Walaqad ahlakna ashiya'ahum. Allah ce iri-irinsu ko waɗanda suka fi su, Allah ce mun riga mun halakar da su. To sai me ya faru? Duniya fasa rayuwa aka yi, canza ta yi, alƙiyama ta tashi, ci gaba aka yi. Kai ka san akwai lokacin da babu Amurka. Mu mun sani a lokacin muna école primaire, a koya mana wannan histoire, wannan Jean Gutenberg, ba Jean Gutenberg, Christophe Colomb découvre l'Amérique. Ba Christophe Colomb ne bai découvre l'Amérique ba? Kuma har aka bata shekara ko a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ko bai zo ba? Ya zo, an yi daular musulunci ba. To ba aka bata ta zo ta kafu har ta zo take wannan dagawar. Kafin can ɗazu muka baku labarin ina Furs, Farisawa, wanda shekara 1000 ta su ta bauta, duk duniya kuwa tsoron su yake. Aka yi su, suka zo suka zama babu, suka zama tarihi. Rumawa suka taso. Har shi ne yana daga cikin munafikai lokacin da za a je yaƙin Tabuka, munafikai suka koma bayan manzo Allah suna zamban shi, suna ta kudibe shi, wannan yaron da ya da kaba yake, a yanzu ina zaka je kai da ka tunkari Rumawa, wai ce wai yaƙin su zai je yi. Lokacin da aka je yaƙin hadda aka ma manzo Allah bishara, aka mishi bishara cewa ya ci Furs da wannan da Rumawa. Da ya faɗa munafikai suka yi ta yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma wani alƙawalin zai dora mishi kamban sarkin wannan Kisra. Amma aka buɗe ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai nan, aka ci nasara kuma. Amma Umar, Sayyidina Umar, Allah ƙara masa da, sai da ya cika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alƙawalin sa. Yace ina wannan sahabi, ya kira shi, ya ɗau wannan kambe nashi ya dora masa akai, ya za ya girgiza da kayan shi, ya juya. Sai da ya gama ya ce juya, kuma ce cire ka hudda. Ce to Amirul Mu'minin ba nawa ne ba? Ce a alƙawarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cika baka. An yi ko ba yi ba? Da ba Amurka ce ba, da su Furs ne, su Rumawa. Kuma ka je ka karanta tarihi, ƙasashen dauloli ne da suka yi ƙarfi wanda su ma a duniya suna ga ba wanda ya isa a musu, amma yanzu ga labarin su ake kamar ba a yi su ba. To haka mu Amurkan nan da Turai, haka labari zai ba da, yara su zo su dinga cin wai Kamar yadda muke jin rum da wani, haka su ba su dinga jin labarin su. Tuna an fice wannan abu. Insha Allah, kaga Allah ne ke faɗa, ku diba mu bi alqur'ani, alqur'ani ya mana dalili. Saboda haka Allah ce mu iri irin su mun gama da su. To kuma su ne za su mana wahala? Me suka tanada? Fa hal, saboda haka walaqad ahlakana ashiya'ahum, Allah ce mun karya kafirai iri irin su, al'umma da ta gabata. Fa hal min mudakkir, shin akwai mai wa'azantuwa? Akwai mai tunatuwa? Akwai mai faɗaka? Ka gane cewa abin daga Ubangiji ne? To kai da kake cikin ɗimuwa, mai mafarki, tashi daga mafarkin, da gaske ne, da gaske ne. Shine Allah ce fa hal min mudakkir, akwai mai wa'azatuwa? Akwai mai ɗaukan wa'azi? Eh, Allah mun ɗauki wa'azi. Wa kulli shay'in fa'aluhu.
وكل شيء فعلوه في الزبر.
Allah subhanahu wataala ke ta dukkan komi abin da al'ummar makadasa ƙaryata suka aikata, waccan al'umma da Allah ya halaka da su, duk laifin da suka yi wa Allah na saban Allah a zamaninsu, lalaci da aka yi, zinace zinace, saban Allah, ƙaryatawa, Allah ce duk abin da suka aikata fa'aluhu fi zubur, mun rubuta shi a cikin littafi a aje, za su zo su tarda kuma a faɗa musu bayan halaka su, har yanzu suna jira kuma hisabi. To haka su ma Amurka da su Turai, Allah karya su, ba wai ƙyale su ba kawai sun sha banza ba, a'a, bayan sun kaskata a duniya kuma za su jira hisabi, su ma za a rubuta su ma a zamanin su da Allah ya ba su dama ga abin da suka yi, maimakon su yi adalci sai suka zalunci, saboda haka Allah ya karya su, za a rubuta a je kuma gobe kiyama kuma a musu sakayya. To wa kullu kabir, mun zo ƙarshen sura ne.
وكل صغير وكبير مستطر.
Allah subhanahu wataala yake ku sani fa, dukkan wani laifi ƙarami da babba mun riga mu rubuta shi. Ma'ana ka shiga taitayenka ya dan uwa, laifin da kake wa Allah ɓoye Allah ya sani. Ka laɓe cikin dare, a'a kusa akwai duk abin da kake yi na makirci, na kijimibiya, na waye da sauransu, Allah ya san da shi, ƙarami ne ko babba, babu wani abu da ka laƙe wa Allah. In ka laƙe ma ƴan uwanka mutane ba sani ba, to Allah ya sani. Haka duk zalunci da suke, akwai abin da ba ku sani ba, Allah ya fi ku sani, shi ya sanya, ba wai haka ne banza ba kaɗai ba, ba wai tarwatsa Nijar ba ne kaɗai ko Afirka kaɗai ya sanya ba, a'a, akwai laifukan suna da yawa da suka yi wa Allah wanda ku ba ku sani ba, amma Allah subhanahu wataala ya riga ya sani. Yace to duka mun rubuta shi, ƙarami da babba, yana nan a cikin Lauhul Mahfuz. Innal muttaqina.
إن المتقين في جنات ونهر.
Allah subhanahu wataala ce to abin da nake so da ku ya ku bayin Allah, Allah ka sa muna cikin innal muttaqina. Da mu kun ga dalilin Allah ya faranta mana azumi domin mu samu mi takawa. To Allah ce innal muttaqina, duk wanda ya tsaya ga Allah, ya ji tsoron Allah. To saboda haka Allah ci fi jannatin wa nahar, ka sha kurmin ka in dai ka riƙe Allah kuma ka tsaya ka mutu akan Allah, baka canza ba, baka saba ba, baka ci amana ba, baka gulma, baka zumbe, baka sharri, baka tafiya cikin mutane da munafici, kana rarraba kan al'umma musulmi. Kaga bala'in da ya samu musulmi, barraka kan al'umma musulmi. Kawai ka ɗauko tsegun wannan, ka a ɗauka kama wancan, wanda ya ɗauko na wancan, ka sani kai da aka kama tsegumi da gulma ta wani, kai saurara haka hau, kai ma kuma naka za a ɗauka a yi gaba kai. Kawai sai ka yi an waye gari sai ka samu yau musulmai dan uwa ne yana ma wannan fushi, wancan yana ma gaba, ka rasa inda zaka zauna kai tunani wanda Allah wancan me ya faɗa mu, bai zalunce ni ba, bai ci kuɗi na ba, bai yi mun kaza ba, amma kawai hakan kana fushi da shi, kana gaba da shi, ba ka san shi. So saboda haka ta dan maraya ce dan gulma da makircin tsiya su shiga. To masu irin waɗannan abubuwa su zuwar Allah, su nisan tsoron Allah. Allah ce ku riƙe imani, mumune suna cikin aljanna da ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta, ƙoramar ruwa, ƙoramar giya, ƙoramar zuma, ƙoramar madara. Fi maq'adi sidiqin.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
A wani masauki a yardaje, maq'adi sidiqin, mazamni amintacce, yardadde, mazamni kyakkyawa, inda malikil muqtadir, a wajen Ubangiji mabuwayi jalla jalaluhu. Allah ka samu ta cikin bayin muttaqina. Ana nuna tun da lokaci yayi, za mu tsaya nan da fata mun kanta daidai, Allah tara mu cikin ladan.
Abin da mu kuskure Allah ya fi mana, bukatocin na alheri Allah ya biya mana su. Allah nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Allah subhanahu wataala ka karɓa mana azumin mu, ka karɓa mana ibadodin mu gabaki ɗaya, ka karɓa mana qiyamul lailin mu, sadakokin mu. Allah subhanahu wataala kuma ka ƙara ba mu guzuri da himma da ƙoƙari a cikin wannan goma na ƙarshe domin mu samu mu hitamul misk. Allah taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma la tada lana dhanban fi maqamina hadha illa ghafarta, ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا هزلته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Mu sa uwar malam a cikin addu'a, Allah ji kanta, Allah gafarta mata. Allahumma ighfir laha warhamha, Allahumma ighfir laha warhamha, Allahumma ighfir laha warhamha, Allahumma sabbitha, Allahumma sabbitha. Allahumma in kanat muhsina fazid fi ihsaniha, wa in kanat musi'a fatajawaz an sayyi'atiha. Allahumma la tuharrimna ajraha wa la taftina ba'daha. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa ghaibina wa hadirina wa zakarina, innaka ta'lamu mutaqallabana. Allahumma shfi mardana warham mautana. Allahumma shfi mardana warham mautana. Allahumma shfi mardana warham mautana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa tub alaina innaka tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah saka da alheri.